Labaran yau ya sha bamban da labaran da muka saba tsara muku, domin mun yi jefe-jefe ko kewaye-kewaye a wurare da dama, inda muka leƙo muku kaɗan daga cikin abubuwan da suke gudana, duk da cewa ba aiki mu ba ne ba ko kuma ba mu cika shiga abubuwan da ba su shahi ƙasar Jamhuriyar Nijar kai tsaye ba, amma kasantuwar abin yana da muhimmanci, wannan ya sanya yau muka zagaya muka zazzakulo muku ko zazzabo muku muhimman abubuwa da suke gudana, daga ciki kuma har da abin kumiyar da ƙasar Saudi Arabia ta yi akan wannan al'amari da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. A ƙasar Jamhuriyar Nijar ana ci gaba da shirya fara wani katafaren aiki a jihar Agadez, wani babban aiki wanda zai taimaka ma ƙasar wajen haɓaka tattalin arziki da maraye dazuzzuka da ƙananan ƙauyuka ko kuma karkara. Wani sabon shiri wanda ƙasar ta bullo da shi wanda zai samar da ayyuka na musamman ga matasa da kuma kuɗaɗen shiga ga gwamnatin ƙasa. A labaranmu na yau za mu tattauna manyan batu a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen ƙetare, har ma abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. A shafin farko za mu fara da babban batunmu na yadda jami'an tsaron FDS na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar suka gabatar da manyan kayayyaki a ranar jiya, ko kuma manyan makamai da suka kama a jihar Diffa. Kayayyaki wanda adadinsu ya kai kimanin ɗiyan harsashe kimanin 47,000 ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma wasu manyan motoci har ma da rokoki wanda ƙasar ta kama a hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A jiya mun kawo muku labarin yadda aka gabatar da wannan manyan kayayyakin wanda ƙungiyar MPGL ta gabatar ko ta kama, wato FDS suka kama a hannun ƙungiyar, a wani aiki na musamman na kuɓutar da ƙasar daga kowace irin barazana na harkokin tsaro da ta'addanci a cikin ƙasar, wanda jami'an tsaron ƙasar FDS suka jagoranta tsawon lokaci, wanda a ranar jiya aka gabatar da kayan ga manema labarai a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Diffa. Wani al'amari wanda ya rikita kan al'umma da dama da kuma yadda jami'an tsaron suke ci gaba da samar da ayyuka ko nuna kwarewarsu wajen daƙile kowace irin barazana ta harkokin tsaro, har ma da wadatattun kayayyaki da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani da shi a yammacin ƙasar. Kamar yadda muka sani dai, akwai operation ko kuma wato samame da dama da jami'an tsaro suke kaiwa a wurare daban-daban na kungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda aka kama mutane huɗu da zargin su ko kuma da hannu tsamo-tsamo da safarar manyan miyagun ƙwayoyi da makamai wanda aka hana ta'ammali da su ko safarar su a cikin faɗin ƙasar, da kuma manyan bindigogi ƙirar AK karan set da ma wasu bindigogi ko kuma mace rokoki, wanda wanne yana nuni da yadda jami'an tsaron suke ci gaba da bayar da ƙoƙarin su ko kuzarin su ga tsaron ƙasa. Wannan abu bai takaita akan iyakacin a ce wai nasara ga jami'an tsaro ba, nasara ce ga ƙasar Nijar da ma ƙasashen Sahel har ma da ƙasashen Afirka ga baki ɗaya, domin wannan manyan harsasai idan suka faɗa hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ba shakka duk yadda ake tunanin harkokin rashin tsaro zai tagayyara. Ba wai makamai kaɗai aka kama ba, har ma da tarin kuɗaɗe ko kuma wasu abubuwa wanda ƙungiyoyin suke samu daga wajen shugabanninsu, wanda suke taimaka musu da tallafa musu da abubuwan hawa ko kuma wasu kayayyaki wanda suke taimaka musu wajen ci gaba da hura wutar rikici ko ta'addanci a yankunan na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma yankin Sahel. Manyan jami'ai wanda suka jagoranci abin sun bayyana irin jajircewa da matasan jami'ai suke da ita wajen ganin cewa sun daƙile kowace irin barazana a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan abin da ya shafi harkoki na ta'addanci a faɗin ƙasar, kuma wannan ya sanya jami'an tsaron suke baza komar su a kowane lokaci, suke ba da gudunmawa yadda ya kamata wajen ganin cewa wannan yunkuri ko kuma wannan barazana na tsaro ko rashin tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya zamanto tarihi. Ɗaya daga cikin kwamandoji na jihar da Difa sun bayyana jin daɗin su, musamman ma a ɓangaren GNN, Garde Nationale du Niger, yadda jami'an tsaron na ɓangaren Garde suka ba da gudunmawa ta ɓangaren aiki sau da kafaɗa da sauran tawagogi na jami'an tsaro a yankin na Difa, inda suka gudanar da ayyuka a makonnin da suka gabata na ganin cewa wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai duk sun shiga hannu. To alhamdulillahi, wannan dai shine yanda al'amari ya gudana ko yanda jami'an tsaro suka gabatar da wannan manyan kayayyaki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kafin mu shiga Gabas ta Tsakiya, wani babban al'amari wanda yake da alaka da ci gaba da haɓaka tattalin arziki na cikin ƙasa da raya karkara. Mai girma gwamnan jihar wato Agadez ya jagoranci wani shiri ko zane na musamman na yadda babban aiki na wata ma'aikata ko ma'aikatu da za a jagoranta a wasu ƙananan garuruwa a jihar ta Agadez. Wasu babban ayyuka wanda suka hada da gina laboratuwar ko kuma mayanka irin ta zamani wadda za a ringa yanka dabbobi ko kuma za a ringa amfani da su wajen ganin cewa duk wasu noma da kiwo, wato duk wasu kiwo da ake a wannan ɓangaren sun zamanto ana amfani da su a cikin ƙasar. Saɓani yadda ake amfani da dabbobi na ƙasar ake fitar da su wasu ƙasashe, za a ringa amfani da su wajen samar da ɗanyen nama a cikin ƙasar. Haka zalika za a ringa amfani da wannan wajen an wato ganin an gyara dabbobi a wannan wuri, daga bisani kuma a ringa amfani da abubuwa na suhuri irin na zamani, jirage da wasu abubuwa makamantan wannan, domin suhurin abincin ko naman da aka gyara a wannan wuri zuwa wasu ƙasashen ƙetare kamar Algeria da Libya. Wannan yana nuni da cewa ƙasar tana ci gaba da kishi da yadda ake fitar da dabbobi kai tsaye cikin ƙasar, domin akwai abubuwa na amfani da dama wanda ake sa ƙasar take rasawa wajen fitar da kayayyaki kai tsaye ba tare da an Yi amfani da su a cikin ƙasa ba. Wannan ya sanya mai girma gwamna da shugabanni na CNSP suka ce ya kamata a yi duk yadda za a yi domin a ga wannan abu ya tsaya, wato ƙasar ta ci gaba da amfani da noma, wato noma da kiwo da take yi a cikin ƙasar, da ma samar ma da matasa da dama aiki a jihar ta Agadez ko kuma a ƙasar gabaki ɗaya ta jamhuriyar Nijar. Wannan aiki yana daga cikin yarjejeniyar da shugaban ƙasa ran taɓa ma hannu da takwaran shi shugaban ƙasa Algeria a ziyara da ya kai ta 'yan kwanakin da suka gabata ta kwana ɗaya a makociyar ƙasar. Wato aiki ne wanda aka tsara tsakanin ƙasashen guda biyu, kuma kai tsaye aikin za ya gudana nan da bayan sallah. Mai girma gwamnan jihar, wato mai girma gwamnan jihar Agadez, shi ne ya jagoranci shirya ayi. Wato ita dai mugunta ko da wani lokaci tana karewa ne kan mai ita. Ƙasar Saudiya da wasu ƙasashen Larabawa sun fara ciza ɗan yatsa akan matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka na wajen kare wato ƙasar Yahudawa. Wannan wani babban mataki ne wanda al'umma ko shugabanni na ƙasashen Larabawa, musamman ma Gabas da Tsakiya, suke bayyana fushinsu da takaicinsu akan yadda ƙasar ta Amurka ta ɗauki tsaronta da yardarta gabaki ɗaya ta damƙa a ƙasar Isra'ila maimakon ta rarraba shi wa ƙasashen na Larabawa ko kuma Gabas da Tsakiya. Idan ba ku sani ba dai ba, ƙasashen Larabawa suna zaune ko suna zaune ne a ƙarƙashin kulawar ƙasar Amurka bisa wasu yarjejeniyoyi wanda ƙasar ta yi da ƙasashen na Larabawa a Gabas ta Tsakiya. Bisa wannan yarda ce Yarima mai jiran gado Salman na ƙasar Saudiya ake zargin cewa yana da hannu wajen tilasta shugaban ƙasar Amurka akan ya gaggauta kai hari ga ƙasar Iran a 'yan kwanakin da suka gabata ko kuma Asabar kin da ta gabata, wato kwana 2, wanda wannan ya sanadiyar kwanta da na shugaban gwagwarmaya na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci Ayatollahi Khamenei. Bayan da suka fahimci cewa ƙasar Amurka ba ta da wani buri ko buƙata na kare su a wannan lokaci ko ga barazana na ɗaukar fansa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take akan duk wasu ƙasashen Larabawa wanda suka ba da ƙasar su ko dama akan kawo musu hari Asabar da ta gabata, inda ta ɗauki aniya na kakkaɓe kowasu wurare da harara kai tsaye na sansanin sojojin Amurka wanda suke zaune a makotan ƙasashen nata, wanda a halin yanzu ƙasashen suke cikin tsaka mai wuya. Ƙasar Amurka ta kasa kare su, kuma sun riga sun afka cikin yaƙi ko kuma sun karya dokoki na wanda ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta gindaya akan duk wata ƙasa wadda ta ba da dama aka yi amfani da ƙasar ta wajen kawo mata hari, to ba shakka za su mayar da martani a kowane lokaci. Baya da tarwatsa wurare na wato tattar ɗanyen mai ko kuma wasu manyan sansani na samar da mai a ƙasar Saudiya da ƙasar Bahrain da wasu manyan ƙasashe na Larabawa wanda suke tunƙaho da su, a halin yanzu ƙasashen sun shiga tsaka mai wuya ko kuma wani yanayi na babbar barazana wanda ta tilasta ma al'ummomin ƙasashen rihe manyan masana'antu da kuma wasu wuraren hada-hada na samun kuɗaɗe, wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki wato alƙawalin ganin cewa duk wasu wurare wanda ƙasashen na Gabas ta Tsaki suke takama da su, in ma wuraren kasuwanci, in ma sansanin sojojin Amurka wanda suke a cikin wannan wuri, to ba shakka sai ta ga bayan su domin ɗaukar fansa. Kuma abin da ta bayyana kan cewa babu fashi ko kuma wani zancen sulhu a halin yanzu, har ma ta bayyana cewa ƙarshen wannan rikici ko kuma abu da ya kunno kai a halin yanzu shine ɗaukar mataki ko kuma ganin bayan shugaban Yahudawa na Gabas ta Tsakiya, ko kuma mu ce hatsabibin mutumin nan wanda yake al'ummar musulmai na ƙasashen duniya baki ɗaya. A ranar yau Litinin an bayyana wani babban hari a matsayin martani wanda dai aka bayyana cewa shugaban ƙasar na ƙasar ta Yahudawa bi wato harin ko kuma wannan samame na jami'an tsaron ko kuma wannan hari da suka yi da rokoki irin na zamani bai ritsa da shi ba, duk da cewa an hari ofishin shi kai tsaye, inda kuma aka hari wani babban sansani na jami'an tsaro na ƙasar ta Yahudawa. Kuma dai duk da haka an ga bayan wasu manyan jami'ai na ƙasar ta Yahudawa. A ɓangare ɗaya kuma an tabbatar da cewa shi dai shugaban Yahudawan ya tsallaka rijiya da baya, wato bai kasance a ofishin shi ba lokacin da jami'ai ko kuma manyan rokoki na ƙasar ta Iran suka dira wannan wurin, wato inda dai a halin yanzu an babbake ofishin shi wanda yake babban birnin ƙasar. A ɓangare ɗaya kuma an shiyo shi inda yake wasu jawabai, yake wasu bayyana wasu abubuwa a yau da marece da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5, inda yake jawabi ga manema labarai akan abubuwan da suka gudana. An tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da bi da diddigin duk wasu motsin shi, kuma za ta ci gaba da amfani da wannan damar har sai ta ɗauki fansar abin da aka yi, kuma ta bayyana cewa babu zancen sulhu, babu ranar tsayawa. Wannan abu zai zo ƙarshe ne kawai lokacin da ita kanta ƙasar ta Iran ko Jamhuriyar Musulunci ta tsara, wato sai ta kawo ƙarshe kamar yadda ta ɗauko daga faru, wato kamar yadda suka ɗauko farko na wannan rikici, to ba shakka ita za ta kawo ƙarshen shi. Wannan babban abu ne wanda yake ɗumama al'amari a Gabas ta Tsakiya. Har ila yau ko kuma har kullum dai muna yi ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci fatan sa'a. Muna fata kamar yadda suka bakanta zuciyar duk wasu musulmai za su yi amfani da wannan damar wajen daɗaɗa mana rai.